Masu kallon mu sauraron mu, assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin na Canji Leƙa Gidan Kowa. Shirin da haɗaɗɗiyar ƙungiyar ceto al'umma ta Najeriya take ɗaukar nauyin kawo masu kallon mu da sauran mu a nan gidan talabijin da farin wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Shirin Canji Leƙa Gidan Kowa shiri ne kuma da kan yi tsokaci da sharhi akan nasarori da ƙalubalen da gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari take fuskanta tun lokacin da 'yan Najeriya suka zaɓo ta domin ta kawo canji a cikin rayuwar al'ummar Najeriya. Yau a shirin na Canji da Gidan Kowa muna tare da Injiniya Saleh Mamman, wanda shine ministan samar da wutar lantarki ta Najeriya, kuma da shi ne za mu yi kusan awa ɗaya muna duba nasarori da ƙalubalen da shugaba Muhammadu Buhari yake fuskanta a mulkin Najeriya. Sannan kuma za mu mai da hankali ƙwarai da gaske akan ƙalubalen da ake samu da kuma nasarorin da ɓangaren samar da wutar lantarki Najeriya da yake jagoranci yake samu a halin yanzu. Minista Injiniya Saleh Mamman, barka da zuwa shirin Canji da Gidan Kowa.
Alhamdulillah, barka barka ka dai.
Da farko, na san akwai tsare-tsare da dama da shugaba Buhari ya yi wa 'yan Najeriya alkawarin cewa zai kawo musu idan aka zaɓe shi: yaƙi da cin hanci da rashawa, tabbatar da an kawo sauƙi ga matsalolin tsaro, da samar da ayyukan yi, da wato tsara hanyoyin da al'ummar Najeriya za su bi domin yin cinikayya da kasuwanci domin inganta tattalin arzikinsu. Amma a jerin waɗannan muhimman abubuwa guda biyar da shugaba Muhammadu Buhari ya ce zai yi a Najeriya, idan muka fara duba matsalolin cin hanci da rashawa da tsaro, ina ganin a nan ne babban ƙalubale yake ma sosai sosai kafin a zo ga ita kanta wutar lantarki, domin tana haɗe ne da samar da ayyukan yi, saboda in babu wuta kusan shi ne gadon bayan ma tattalin arzikin, aƙalla ga talaka wanda ya dogara akan wuta akan samar da komai na rayuwar shi. Mu taɓo maganar yaƙi da cin hanci da rashawa. Kana ganin gwamnatin nan ta yi haɓasa idan aka dubi irin gwagwarmayar da ta yi tun lokacin da aka zaɓo ta akan maganar yaƙi da cin hanci da rashawa da shugaba Buhari ya taɓa cewa idan ba a yaƙi matsalar ba zai yaƙi Najeriya?
To, alhamdulillahi, ka taɓo magana kuma yadda take. Kamar yadda ka faɗa, maganan cin hanci a ƙasar nan sanin kowa ne ta yi ƙamari. Kuma idan za ka yi ma wannan gwamnatin adalci, za ka ga cewa lalle an samu canji. Menene samun canjin? Ba kaman wato yadda gwamnatoci da suka wuce ba. Misali, yanzu wajen neman ko kuma samun harkan kwangila, akwai tsari da sai ka bi za ka samu kwangila. Ba irin na baya ba, wanda kamar misali a matsayinmu yanzu minista, in ka zo kawai kana neman kwangila sai a ce ma a je a baka. To, a je a baka ya wuce, babu wannan. Wannan gwamnatin tana tabbatar da cewa sai ta bi Procurement Act ɗin nan wanda aka ce tsari yadda ake a samu kwangila, yadda za ka apply, kowa ya kawo, a zo a buɗe a idon mutane, na waye ya fi ƙaranci shi za a bawa. Wannan duk ba a yi su da. Kaga an samu wannan, kaga an ɗan gyara cin hanci. Sannan a wannan gwamnatin ne kaɗai aka samu cewa wato gwamna ya gama gwamnansa, sannan ya zo ya ƙare a kurkuku. Wanda ba za ka taɓa, babu gwamnan da zai taɓa tuna irin waɗannan abubuwan zai iya faruwa. Amma saboda shi Buhari baya yi, wanda kuma aka samu ya yi, an tabbatar ya yi, to shi fa ya je ya fuskanci hukuma. Wanda waɗannan abubuwan babu. A taƙaice akwai bambanci, kuma zan ce ma an samu ci gaba, duk da ba za a ce an samu babu shi kwata-kwata ba. Amma dai ya fi baya.
Amma maganganun da mutane suke yi cewar matsalar cin hanci rashawa a wannan gwamnati ta Buhari ma ta yi ta'azzara, duk da ko irin matakan da aka ɗauka, tunda an ga ai har sauke shugaban hukumar yaƙi da cin hanci rashawa Ibrahim Mustapha Magu an yi saboda badakalar cin hanci da rashawa. Amma wannan bai karkare cewar akwai waɗanda su 'yan gata ne ake zargin suna Cikin gwamnati kuma sun yi tafka wannan ta'asar, amma ba a kai ga ɗaukar matakai a kansu ba. Kana ganin sai gwamnatin Buhari ta shuɗe ne za a dawo a kansu, ko a yanzu watakila idan bincike ya kawo za a iya ɗaukar mataki kansu?
Amma dai kamar yanzu da kake cewa kamar ga shi shugaban mai cin hanci an kama shi, an yi kaza kaza, to ai ina ga siyasa ce akwai shi ta cikin gida. Ni wannan shi na fi yarda da shi tukuna farko kafin ma a yi maganar shi ma ko yana cin hancin ko baya cin hanci, ko kuma ma ga dalilin da ya sa aka kama aka kore, tunda ba kotu aka kai shi aka tabbatar cewa ya ci wannan hancin aka ce ya tafi ba. Shugaban ƙasa ne ya ga dai watakila maganganu sun yi yawa da kuma gashi dai yana da iko ya canja wanda yake so a lokacin da yake so, da kuma ka san siyasa ya faru da yawa a cikin gidan wanda kai ka sani. To wannan shi ne. To kuma saura wadda za a ce cin hanci ko akwai cin hanci ko babu cin hanci, ban yi tsammani wato gwamnati za ta zo ta zama cin hancinta ya yi muni har fiye da na baya ba akan wai don wato gwamnatin da take bin ƙa'ida wajen ba da kwangila. Yawanci ai cin hanci ɗin wajen kwangila ne ake yi. Kwangila ne za a ce maka a je a yi, misali a ba da wani aiki, za a je a gina wani block of building haka, wani gida wani office na gwamnati, sai ka je a je ginin ma gabaki ɗaya sai a je ba yin ta za a yi ba, sai a zo sai manyan su ce a kawo kuɗin a raba, yara ku je ku tabbatar ku ce kawai an yi. To ko da wasa ba za a ba da a wannan gwamnatin ba. Wannan ni shaida ne, na gani kuma baya faruwa. Kuma na zo na misali ni a matsayina na minista an samu record a baya waɗanda abubuwa da yawa ba a yi ba an ce an yi. Ba za ka yi shi a wannan gwamnati na Buhari ba. Kaga ko ana ƙoƙari, amma kamata ya ƙasar Najeriya babba ce kuma mutanen suna da yawa, ma'aikatan ma suna da yawa. To saboda haka abin a hankali za a taho. In Allah ya sa wani lokaci za ka ji kawai cikin ikon Allah babu shi kwata-kwata in an tafi a haka.
Amma kamar matsalar tsaro da ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, ba ganin matsala ce ta cin hanci da rashawa shi ke kawo cikas a wannan ɓangaren, tunda sau tari ana bayyana cewa gwamnatin shugaba Buhari ta fi baiwa ɓangaren tsaro kuɗi fiye da kowace gwamnati da aka yi baya a Najeriya, amma matsalar taɓarɓarewar tsaro ba a taɓa ganin ta ya ƙazamta fiye da kowace gwamnati a baya ba kamar yadda take a cikin gwamnatin Buhari a yanzu.
To ka sani wasu maganganun da kake tambaya na, ina faɗar ra'ayina ne matsayina na mai hangen abin da yake faruwa, in baka kuma nawa sharhi. Yanzu ka taɓo maganar tsaro, ni ba ƙwararre ba ne a maganar tsaro, amma abin da na sani harkar tsaro yana buƙatan kuɗi. Kamar harka na nawa ne na lantarki yana buƙatan kuɗi, haka tsaro ma. Saboda ana so a sayi makamai masu yawa, ma'aikata ana tura su su shiga daji. To dole ko allowance da ake ba su nan kuɗi ne mai yawa. Ko allowance in aka haɗa maka lissafin za ka ga kuɗi ne da yawa, ballantane makaman da ake, ballantane harsasan da ake ta siya tsakanin jirgin sama ne da harsashi ne ga su nan dai. To amma kamar yadda na ce ma ba fanni na ba ne, ni dai ina ga ƙoƙarin wannan gwamnatin a wannan gurin, saboda ba a taɓa gwamnatin da ta zuba sojoji da 'yan sanda a harkar tsaro irin wannan ba.
Amma koyau na ga majalisa ta kafa kwamiti a yi bincike cewa akwai wasu ƙananan sojoji da ba a biya haƙoƙinsu ba na allowance allowance da ya haura naira miliyan 666 da 'yan ɗoriya. Wannan ai alama ce da ke nuna cewar an zuba kuɗi masu yawan gaske, amma kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba, idan har za a ce ƙaramin soja da shi ne mai zuwa cikin daji wahala akwai haƙoƙinsu da ba a bashi ba ko?
Eh to yanzu ka ga kai kake faɗan haka, kuma 'yan majalisa haka suke kyautata zato. Kar ka manta kai kace kwamiti suka yi. To ai sai kwamitin ya fito da report ya nuna ma cewa an ci kuɗi ne ba a bayar ba. Zato suke yi su ma. Sai suka ce kuma dama in akwai zato sai a yi kwamiti. Ku je ku dubo mana maganan nan haka ne ko ba haka ba. Ai sai ta fito. Kaga in ba ta fito kuma ai maganar alama ya nuna duk ba ta taso ba.
To bari mu shiga inda kake da ƙwarewa kuma nan ne kake wa jagora a matsayinka na minista, ɓangaren samar da wutar lantarki. Shin an samu canji a yadda kuka isko wutar lantarki da yadda take a yanzu, ganin cewa an zuba mata kawo yanzu tiriliyan 2 tun da kuka shigo, amma kuma har yanzu ana kuka cewa akwai wasu ɓangarori da wutar nan babu ko kuma tsadarta ta yawa ga talaka?
To gaskiya ka ga wani lokacin mutane wato kallon kuɗi da suke aka zuba a gwajin suke yi, ba sa kallon ita wutan me take kawowa. Ka fahimce ni? Kuɗi da aka zuba nawa kuma ake samu. Ai ana zubawan ana samu, kuma kuɗin ana sake zuba su. Dole ne a yi haka saboda shi kayan nan da kake gani na lantarki, harkokin nan na wuta, ai waɗansu abubuwan in sun yi aiki zuwa wani lokaci dole ka canja su. Kuma duk abubuwan nan da kake gani ba wanda ake yin sa a Najeriya, sai an fita waje ake siyo su, kuma a dala ake siya su. To shi yasa kake ga waɗannan abubuwan sun faru. To maganan ci gaba, ko an samu ci gaba a wuta ko ba a samu ci gaba, kai shaida ne. Ya kamata ka ba ni shaidan cewa akwai ci gaba a wuta. Me yasa na faɗi haka? Saboda ba haka muka samu ƙasar nan ba lokacin da muka karɓi gwamnati. Lokacin da muka karɓi gwamnati, kunno wutan, su masu kunno wutan, ƙarfin wutan da suke kunnawa duk bai wuce 8,000 ba. Yau a waye gari za mu iya kunna wutan 13,000 zuwa 14,000. Wannan masu inji da wasu dam dam kenan in suka haɗa. Akwai renewable wanda ake yi na solar na rana, shi kuma an kaɗa shi ma yana da ɗan megawatt nashi mai dama. Wanda in ka haɗa za ka samu 15, 16, 17 dubu. Wanda babu shi da. Kai yanzu ma a taƙaice wutan da ake kunno tan ana ma samu yawanci masu ɗaukan wutan ba sa ɗaukan shi duka. Saboda harkan kunna wannan an riga an bar ma 'yan kasuwa. So sai aka dace 'yan kasuwan nan akwai competition. Kowa na so ya sai da wutansa. Muna da wuta isasshe. Wajen ɗaukowa ne, ɗauko wutan wanda ita ce nan gwamnati ta shigo, gwamnati ita take da hakkin ɗauko wuta. To a nan ne ita ma tana iya ɗauko ko har ya kai 8,000 cikin 13,000. Inda matsalar take shine wajen da ake rarraba wutan, distribution kenan. In an zo rarrabawan ba za su yadda su karɓi wutan duka ba. Saboda musamman abu na farko, suna akwai commercial and technical losses wanda suke samu a koyaushe in suka ba da wuta.
Kana nufin in suka ba da wuta da yawa akwai wata hasara da suke yi wai?
Wata hasara da suke, saboda idan suka ba da wutan duka ba sa karɓi kuɗin duka. Waɗansu 'yan uwa ne, waɗansu kuma dai ga yadda abubuwan suke. Ka ja wutan 10,000, in wani ya zo ya same ka ya ce kawo 3,000, ba komai sai ka bayar, shi kenan an tafi. Sannan kuma akwai wannan ma ita kanta wato kayayyakin da suke ɗaukan wutan, losses ɗin yana daga jikinsu. Misali transformer ta shekara 20 ko 30 ko 40. Tun an yi mata daidai da ita, an ce misali kamar ɗakin nan za ta bayar. Sai aka zo kuma aka samu an yi ɗakuna irin wannan guda biyar. Duk sai aka tsaya a kan wannan transformer. To kaga ai ba za ta iya ba. To irin waɗannan ya kamata lokaci lokaci ana canja su. Sai an canja su tukun za su ɗauki wannan ƙarfin wutan da aka kawo. Idan ba a canja su ba za su ɗauka ba. Wannan shine babban matsala.
To me yasa alal misali ba a canza ba, ba a yi tsarin da za a sayar da wuta ko za a ba da wutan nan ba?
Amma
Kuma shin rashin biyan wuta da wasu ke yi zai zama hujjar da su masu biya za su ƙuntata?
Eh, to haka ne ai, ciniki ne ai, abu na sayarwa ne Alhaji. Na sayarwa ne. Ina sayar da kayana, ka ce za ka saya, kawo kuɗi. Ka ce ba za ka kawo kuɗi ba, kana so ka ɗauka ka tafi. To kaga ai duk abin da ya faru da kai wannan kai ka jawo wa kanka.
Eh, amma masu biyan ma su ma suna ƙuntata domin ba su samun wutar bisa ga bukatarsu, sai a yi sa'o'i da yawa babu wutan nan, wasu lokutan a yi kwanaki ba a samu wuta ba.
Eh. Ba haka ba ne, ni dai a lokacina ai bambancin da nake so ma in kawo ma kenan na cewa an samu ci gaba. Abu na farko mun samu ƙarin wuta, mun samu ƙarin generation na wuta, mun samu ƙarin transmission na wuta, mun samu ƙarin distribution na wuta. Kuma muna nan muna ta ƙoƙarin mu ga cewa mun caccanja waɗanda abun da ya kamata mu canja. Maganan wani ya biya kuɗin wuta bai samu ba yakan ɗan yi wuya. Ka san dai komai ba za ka ce 100% ba. Amma yawanci saboda mun zauna na kawo shi kaman policy, na ce a zauna maganan wutan nan tunda ba kowa ne yake ja iri ɗaya ba kuma ba kowa yake daidai da kowa ba. Akwai masu kuɗi, akwai marasa kuɗi, akwai talakawa. To abin da ke faruwa da duk gabaki ɗaya uniform kuɗin wuta iri ɗaya, in kilowatt ka ja guda ɗaya za ka biya ₦5, haka talaka ma zai biya ₦5 kai mai hali. Haka kuma wancan zai biya.
Sai muka ce yanzu mu raba abin gabaki ɗaya. Wanda yake so ya sha ya ji daɗin wuta awa 24, to za mu ƙara maka tariff mu baka wuta. Wanda yake son awa 12 za ka bi mabi da wannan. Wanda yake son awa 6 za ka bi haka, haka, haka. Har ya je ƙasa wajen band C. Saboda haka samun wutan wanda yake biya, misalin a Abuja a Maitama, yana samun wutansa 24 hours saboda yana biyan kuɗinsa a lokacin da ya kamata ya biya. Shi kuma wanda yake ƙauye ba ruwansa, in ka kawo wutan ma oho, in baka kawo ma oho. Shi wani lokaci ma wutan ma bata dame shi ba. To kaga kuwa ai samun wutansu ba zai ɗaya ba. To wannan shi yasa ake ganin bambanci. Akwai wanda suke kashi na ɗaya, akwai wanda suke kashi na biyu, akwai wanda suke kashi na uku, kashi na huɗu har kashi na biyar. Shi yasa ake samun bambancin, wani na samu wani baya samu. Kafin har Allah ya so a zo a daidaita, mutane su gane amfanin wutan. To albashi in ka fahimci amfanin wutan nan za a ce fa to yanzu fa awa 12 biyu za a kawo maka, za ka zama ɗaya da wanda yake karɓan shi ma wancan ɗin saboda za ka iya biya. To wannan abin da ake.
Eh, amma wata matsala shine a daidai lokacin da tattalin arziki ya yi ƙasa, ana cikin wahaloli, kuma gashi tsadar wutan nan sai ƙaruwa yake yi, ta ina canji ya tabbata ga 'yan Najeriya bisa ga la'akari da abun da shugaba Buhari ya ce zai kawo idan aka zaɓo shi shugaban ƙasa?
To menene canji? Ba ka samun wuta kana samu. Ba shi kenan ba canji ya samu. Kuma maganan kuɗi kuma wannan ciniki ne, abu ne na sayarwa. Za ka saya, ina sayar da kayana ka saya. Na ce ma an riga an sayar ma 'yan kasuwa. Gwamnati ba ta fidda hannunta, sai dai ta zuba ido kada ka gwamnati ta zuba ido ne kada a yi ƙwara.
To amma in ta
Kada wannan ya ƙwari wannan, kada kai kana son a baka wuta na bulus baka biya ba. Kai kuma mai wuta kada baka bayar ba ka ce za ka karɓi kuɗi.
To amma ita gwamnatin me yasa take ci gaba da zuba kuɗaɗenta a matsayin tallafi kusan tiriliyan 2 kawo yanzu aka ce kun sa bayan kun saida ma 'yan kasuwa?
Eh to, wato wani yanayi ne muka samu kanmu a ciki wanda kuma babu yadda muka iya, dole mu shigo ciki. Dama ita gwamnati kan ai ta mutane ne, kuma taimakon mutane ta zo, kuma mun zo mu taimaka wa mutane.
Amma wannan kamar 'yan kasuwa ne ake taimakawa ba mutane, tunda tsadarta tana nan da tsada da yawa.
To mutane, eh to ai shine illar, eh to, eh to yanzu misali a ce mun riga mun abubuwa mistake, an riga an yi kuskure ko an riga an shiga ruwa da wando. To ya za a yi yanzu? Misali ka ce okay gwamnati ta cire hannunta ba za ta bayar ba. Su talakawa ai ba su san ma, waɗansu da yawa ma ba su san 'yan kasuwa ne suka karɓi wannan abun ba. In abun ya faru gwamnati ake tarawa kawai a ce gwamnati bata ba mu wuta bata kaza kaza ba. Ba su sani ba kuma cewa an riga an sayar ma 'yan kasuwa. Duk waɗannan abubuwa harka ne na takarda na lauya, ka sa hannu ka sayar min na sayar maka, ga abin da za ka yi ga abin da zan yi. Wani lokacin gwamnati ya kamata tun da ta cuɗe da ta yi bata tsaya ta duba ko waɗannan za su iya ko ba za su iya ba. In kuma ba za su iya ba, ba su tsaya su na baya sun duba cewa to gwamnatin nan yanzu mu za mu sa kuɗin mu muyi abu kaza. To duk kowa baya yin abin da ya kamata ya yi a wancan lokaci. Shi ya sa muka samu kanmu a wannan matsala.
To da gwamnatin shugaba Buhari ta zo kuma ta ga an yi irin wannan kwaɓar, an yi wani tsari da ba zai zama alheri wa ƙasa da talakan ƙasa ba. Me yasa gwamnatin ba ta warware ko ba ta canja? Tun da ta fi kowa ƙarfi, ana nufin 'yan kasuwan sun fi ƙarfin gwamnatin ne da za a bar su su ci gaba da cin galabar da yanzu gwamnatin yanzu take ganin cewa ba adalci ba ne wa ƙasa?
To gaskiya ba haka ba ne. Ka san shi harka na rayuwa kuma harka na lokaci da muke ciki wannan zamani ba lokaci ne na da ake, no, ba lokacin slavery ba ne. Kuma lokaci ne kake je gwamnati za ta dake ka da ƙarfi ta ƙwace kayanka. Ba wannan lokaci, mun wuce wannan lokaci. Kana yi kotu za a kai ka, harka ne na an riga an sa hannu mun gama an sayar ma gwamnati ƙwace shi, ba wai ba gwamnati ba za ta iya ba, amma akwai yadda ake so sai a ƙwace misali.
Amma ka yarda cewa ana ƙwarar tarayyar Najeriya da al'ummar Najeriya da ake ci gaba da zurara kuɗaɗensu a wani fannin da aka ce an saida shi, kuma wutan nan har yanzu ana kokawa cewa tsadar nan tana da yawa.
To ai ba za mu ce an ƙwari 'yan Najeriya ko kuma an cuce su ba, sai dai a ce an taimaka musu. Misali kamar mai ne a yanzu 'yan Najeriya ai ba sa iya sayan lita yadda duk duniya ake saya aka auna shi da dala ya zama da naira.
To ai iri ɗaya ne, Honorable Minister, cewar magana shine me yasa gwamnati ba ta yi matatun da ta inganta su ta gyara su duk da kuɗaɗen da ake ci gaba da zurara a ɓangaren samar da mai?
Eh to shi ne ai nake faɗa to amma.
Ai kaga inda Najeriya na matatunta, ba za a shigo da mai da ƙasar waje kuma a caje shi a farashin dola da ake sau mai daga ƙasashen waje ba ko?
Eh to, ai maganar da nake kai kake nan kake yi, amma gwamnati kana cewa gwamnati, kana cewa gwamnati, ai ba mu muka karzo mun ba. Rataya mu ma aka ba mu.
Ko ba ku gyara?
A gyara muna fama muna yi, ai shi ɗin ne nake gaya ma yanzu kan gyaran muke tafiya. Na ɗauko sector ɗina ina gaya maka yadda ni nake gyara akan nawa nake tafiya a cikin hikima. Yanzu ba na gaya ma an kasa wutan kashi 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 ba, masu hali su duk wannan hikima ne ake yi yadda za a zare hannu. Amma idan gwamnati ta ce ta zare ga baki ɗaya haka bat, talaka ba zai kafin talaka ya fahimta an yi abin da babu daɗi da yawa. Saboda haka abin sai a cikin hikima za a ɗauko shi. Gwamnati tana faman gyarawa. Yanzu kana faɗan maganan matatun mai da za a yi, daman can watakila gwamnati ne ita, kamar inda na gaya ma wannan gwamnatin shi, alhamdulillah mun yi sa'an shugaba wanda shi ba ruwansa da maganan wannan abun da ya ji ma kana ciki, to kai ma ka san cewa ka san kai on your own, ba ruwan shi. A maganan matatun man nan an daɗe, kai kana ji da daɗewa ana ce an ware kuɗi za a gyara, sai an sai ka ji shiru. An ware kuɗi za a, amma but the best thing is da sai da shi ma aka yi tuntuni da yanzu ga Dangote gashi na Lagos ya gama private. To yanzu kaga ba maganan cewa wai ai a ce babu kuɗin turn around maintenance ko wani abu da sauransu. To irin haka an yi sa'an an dace. To shi muke zato duk shi aka yi a gidan wutan ma ana ɗauka an dace an sayar. Yanzu kamar inda investors suke zo su zo su shiga, suke so su zo su yi wa'annan abubuwa. Ka gani, suna so ne su zo su shiga su saka kuɗinsu, after some time su recouping su gano kuɗin da suka saka a cikin wannan business. To wannan abun ya riga ya lalace da daɗewa Alhaji, sai shi yasa sai a hankali za a bi shi ana yi. Ai da ya fi haka. Yanzu abin da nake so na gaya maka, with this tariff da kaga an ɗan canja kuɗin wutan da sauransu, an rage wa gwamnati asara. Da kowane wata za mu kashe kusan biliyan 50 a cikito. Kowane wata za mu cikita biliyan 50. Kuma abin da muke karɓa duk bai wuce a ce biliyan 15 ba. To yanzu wannan ɗan ƙarin da aka yi, mun yi sa'a ana ma samun kuɗi ya kai kusan biliyan 60 wani abu a wata. To ka gani an rage wa gwamnati asara, tunda asarar nan da ake yi daman ba wa'insu ba ne, wa'insu ake azurtawa. Yanzu mutane suna biyan abin da suka sha.
To yanzu akwai hujja mu koma ɓangaren mai ga misali. Har yanzu gwamnatin Buhari tana ci gaba da zurara kuɗaɗe a matatun mai na cewa za a yi gyara, za a yi gyara. Ba a ganin gyaran nan. Wasu matatun ma dubban biliyoyi har yanzu ma'aikata ake ta ba horo, ake ta ba allowance allowance, ake ta wato abubuwan da ake ya saba hankali cewa ba a tace lita ko ɗaya ta mai, amma kowane wata ana kashe dubban miliyoyi akan ma'aikata da cewa za a yi gyaran matatun nan.
Ba haka ba ne. Yanzu kana da hujja, kana da wani takarda da zaka nuna an kai kuɗi da yawa a ce a je a gyara matatu?
Gashi ministan shugaban Shugaban man fetur na kamfanin man fetur na ƙasa ai ya gabatar da buƙata har an amince cewa za a an ma sa kuɗin cewa za a gyara wata matatan mai ta Port Harcourt wadda ake cewa ta yi tsohon da ma ya kamata a ce an canja ta ne.
Nawa budget ɗin? Budget wannan shekara? Ya ce, To ai ka ce
Kuma har yanzu abin da nake nufi shine ana kashe kuɗaɗen nan ana zuwa amma matatun nan ba su aiki.
To, ni dai kamar yadda na sani, in dai gwamnatin nan na Buhari ne, duk abin da aka zurara kuɗi a kai akan a yi shi, to wallahi sai an yi shi, babu makawa sai an yi shi.
To masu kallon sauran mu, lokaci ya da za mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo za mu ci gaba da tattaunawa da Injiniya Sale Mamman, wanda shine minista na ma'aikatar da ke tsara samar da wutar lantarki a Najeriya, inda kashi na biyunmu za mu leƙa Mambila ne domin mu ga irin ƙoƙari da gwamnatin ke yi na amfani da tsari na samar da wutar lantarki daga Mambila, wanda ake cewa idan an yi zai biya bukatun 'yan Najeriya baki ɗaya. Sai a dakace mu.
Yanci.
A tunanina nima ƙasa ta ce farko, na san darajar Najeriya, tilas na mutunta ta.
A tunani na kullum ƙasa ta ce farko, na san darajar Najeriya, tilas na mutunta ta.
A tunanina nima ƙasa ta ce farko, na san darajar Najeriya, tilas na mutunta ta.
Nazarin mu. Haka. Ce tabaraka ya Allah ya mai sama, kai ne mai komai.
Haka.
Kowa.
Waye zai yi kure, domin kuwa kai ne mai daidai.
Haka.
Kai ne mai sassauci, sannan kuma kai ne mai lallai.
Haka.
Ci aminci ya darka da dawa Rasulullah sosai.
Haka.
A hale da sahabbansa da haulata da takakata.
A tunani na nima.
Nazarinmu.
Ƙasa ta ce farko.
Haka.
Na san darajar Najeriya, tilas na mutunta ta.
Waƙar ta ƙasa ta ce ƙasar mu da ni da iyayena.
Haka.
Don an mini tarbiyya sa'in da na fara karatuna.
Haka.
Bayan darajar Allah da manzona da mahaifana.
Haka.
Na gaban su ƙasa ta ce, domin ita ce mahalicina.
Haka.
Da yayi niyya min zaɓi da mun zaɓin sa muke fata.
A tunani na nima.
Nazarinmu.
Ƙasa ta ce farko.
Haka.
Na san darajar Najeriya, tilas na mutunta ta.
To madalla, shirin Canji Leƙa Gidan Kowa ne ke zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata da kuma gidajen rediyon Vision FM. Ministan samar da wutar lantarki a Najeriya, Injiniya Sale Mamman, kafin mu je hutun rabin lokaci muna duba abubuwan da ya shafi canji ko ƙalubalensa a gwamnatin Shugaba Muhammadu Buhari. Amma yanzu mu shiga maganar Mambila, wani ɓangare ne wanda ake ganin cewa ya kasance da babban ƙalubale, domin an yi shekaru kusan 40 ana magana gwagwarmayar yin amfani da filayen Mambila domin samar da wutar lantarki a Najeriya, wanda ake ganin cewa shine tsari wanda zai fi kowane tsari na samar da wuta. Amma kawo yanzu, bayan bayanin da aka ji gurinka lokacin da aka naɗa ka minista cewa ko share gurin ba a ba duk da dubban miliyoyi da ake cewa an kasafta za a yi, kawo yanzu akwai wani ci gaba da aka samu daga wannan fagen, ko kuwa ƙalubalen da yana nan ba abin da aka yi?
To, a bisa gaskiya, alhamdulillah, zan ce an samu ci gaba. Saboda a lokacin da na zo a matsayina na ministan lantarki aka bani, abin da na fara dubawa shine harkar wutar lantarkin Mambila. Na kira fayil aka kawo min, na dubi fayil, na dubi abubuwa da suka faru duk na yawancin shekaru. Na fahimci cewa ai gabaki ɗaya ma harkar nan ba a fara shi ba. Magana kawai ake ta yi na baki, a je waɗansu a tun wancan lokaci majalisa, a tafi har Mambilan a je a dawo. Amma ba a zo an sanarwa ko an gaya ma mutane cewa an samar da filin yin Mambila ba. Babu shi. To amma cikin ikon Allah da na zo, cikin ikon Allah da fahimta na shi gwamna wanda hakkinsa ne ya ba da fili ma federal government ta yi wannan harkar Mambilan. Na zauna muka magantu da shi kuma na nuna mar ladabi, na tara mar ƙasa, na kuma nuna cewa to lallai wannan abun fa namu ne duka. Ko PDP kake ko APC kake, state ɗin nan Taraba fa namu ne. Sannan kuma harkar nan na Taraba na Arewa ne gaba ɗaya kuma na Najeriya. Kuma ni da kai mun rantse akan za mu yi ma ƙasar nan aiki tsakaninmu da Allah. Saboda haka ba hujja ne mu kawo ma maganan siyasa a ciki ko kuma rashin fahimta a ciki ba. Ka fahimce ni, ka yarda ka bani wannan land, za mu yi harkar Mambila a ciki. Kuma dai muka fahimci juna, ya ce za a baka, amma ka san mu ba mu da kuɗi da za mu je mu auna wannan gwaje na kilomita kusan 25 a cikin duwatsu. In kun yarda za ku ba mu kuɗi, to shi kenan sai mu yi. Na ce babu matsala. To na samu yardan shugaban ƙasa, muka ɗauko kuɗi da za a auna gwajin. Aka ba shi, aka yarjejeniya cewa lalle ga shi mun ba ku gwaje, ku zo ku fara maganar Mambila. To kaga abu na farko kenan wanda babu shi shekara 40 ɗin nan da ya wuce da ka faɗa babu shi. So wani ya ce ma ba a ma fara ba ko ba a yi komai ba, kaga ba ta taso ba.
Yanzu za a iya cewa kenan duk kuɗaɗen nan da ake ta kasaftawa a shekarun baya wanda aka ake yi da su ba amma maganar Mambilar kenan.
Ito ka san kamar yadda na ce ma, na zo na dubi fayil, waɗansu kuɗin kamar an yi ne an yi watanda aka watse. Waɗansu kuɗin kuma suna zuwa duk shekara sai a kawo su inda aka kawo su, haka za a komar da su.
Saboda kaman ba a shirya ma aikin ba. To wannan shine na zo na tarar. To kaga a rashin sa'an da na zo shine gashi na zo ina so a yi aikin, amma kuɗin yana ɗan wahala saboda yanayin da ƙasa take ciki. Wannan kuma ba laifin kowa ba za mu ce. Misali, da a ce ba wannan COVID ɗin zai fito, wannan da ake ta zuba kuɗi, da ba yanzu mun ɗan yi nisa. Duk da dai akwai matsalan shari'a da sauransu, wannan ba zai hana mu fara aiki ba. To wannan shine a taƙaice zan ce maka an samu bambanci tsakanin lokacina da lokacin gwamnatin da suka shuɗe baya, ko kuma in ce tsakanin wannan lokaci, wannan gwamnatin da gwamnatin da suka shuɗe.
Amma akwai yarjejeniyar da aka ce an kulla da waɗansu ƙasashe na waje ko kamfani na ƙasashen waje da za a yi haɗin gwiwa domin a yi wannan aiki na Mambila. Shin ƙasashen sun janye ne ko a'a akwai wani abu da ita Najeriya ya kamata yi kafin su shigo na Najeriya ba ta yi ba?
To gaskiya ƙasashen ba su janye ba, ba wai sun janye ba ne. Ka san shi Bature in zai baka abu, musamman ka san shi yadda na gaya ma harka ce ta an bar ɗan kasuwa ya zo ya yi, ya sai da wutansa ya samu kuɗinsa. Gwamnati kaɗan kawai za ta shigo ciki. Lokacin da aka zo aka ba da aikin nan, 85% Exim Bank ne China, daga China su za su kawo kuɗin a zo a yi aiki. Gwamnatin tarayya za ta ba da kashi 15. Ɗaya daga cikin abin da ya sa suke ɗan aje kai kawo ɗin da suke yi shine, ka san ɗan kasuwa in ya zo zai zuba jari, tsayawa yake duba tukunna ya auna ya ga cewa akwai riba ko ba riba. To kafin na zo an kasa a gane cewa ma wannan project ɗin idan aka yi shi za a ci riba, ɗan kasuwa zai ci riba, a zauna lafiya da shi, a iya ba da wuta, ko kuma babu riba. To ya hango ya ga idan ya zo ya zuba kuɗinsa a 3000 megawatt da aka ce za a yi, aka gama, to ba zai gane kuɗinsa ba. Saboda idan ana sai da wuta ₦5 a sauran wurare, shi da ya kashe kuɗinsa ya wancan, in ya tashi wutan zai sai da ita ₦10 ne. Don ana auna kuɗin wuta ne, tariff da ake sawa mutane ya danganta ga me da me ka haɗa ka kashe a wannan gwajin za ka fidda kuɗinka, misali a ko shekara 10 ko 20. A wannan lissafi duk duniya ake tafiya. To ni da na zo a matsayina na professional, na zauna na duba, na kira sauran injiniyoyi, mun zo mun haɗu mun duba, mun ga cewa wannan abin fa ba a faɗi gaskiya ba. Ɗaya daga cikin abin da mutanen nan suke janyewa, wannan 3,000 da ake ce za a samar fa ba za a samar ba. Wai ba za a samar ba, za a iya samar da ita. Za a iya wuta ce ta zo lokaci ɗaya a kunna ta ma kafin awa 5, 6 shikenan wutan ya tafi, ko kuma ba sai kuma washe gari ko kuma something like that. In ana so ta rinƙa yi 24 hours tana tafiya, tana generating, tana ba wa mutane, kuma ana karɓan kuɗi cikin rahusa, tun da wuta ne daga ruwa ake samu. Ana tsammanin rahusanci ba zai kai kuɗin, ba zai kai wanda in an kunno ta da janareta ba, kamar yadda na kudu suke kunno nasu. To wa'annan sai da muka zauna na ce a review, na kira injiniyoyin na ce, "Kai, ku sake duba wannan abin, maganan nan, wannan abin in yayi akwai mafita, za a ci riba ko ba za a ci riba ba, ko kuma wannan abin ɗan kasuwa, menene dai matsalar?" Sai muka gane cewa to wannan abin ba zai yiwu ba gaskiya, sai mun sake canja shi, mun rage ƙarfin daga 3,000 nan ya koma maybe 1,500 ko 2,000 ko so, kafin mu samu wutan da za a yi kaman awa 24 ma ana ba da wutan nan. Sannan kuma za a yi shi da riba, za su gane kuɗinsu maybe kafin shekara 20 sun gane kuɗinsu, sun fita sun yi tafiyarsu. To wannan shi muka yi, kuma muka sake turawa China, muka je muka zauna da su. Su mutanen China suka ce yanzu ne suka fahimci cewa, suka yarda cewa za su yi aiki ma tukun. Daɗin an yi shiru ne an ba su, amma ba wanda ya matsa abun. Kowa da ya leƙa ya ga wasu abubuwa. To ka san abu idan ba fannin ka ba, ko an zo an gaya ma, mai yiwuwa kafin ka fahimta zai ɗauki lokaci, kuma in ka ga zai jawo wani abun sai ka yi ka. Da an bar wannan ba mu zo mun yi shi a haka ba, aka ce haka za a tafi da harkar wutan nan inda aka ba da kwangilanta na farko, da maganan Mambilan sai dai ka ji ana ta yi, ba za ka ga komai ba.
Yaushe za a gani a zahiri cewa an fara kawo na'urorin da za a yi wannan aiki?
Eh, to wannan kuma ai ka san ya danganta ga kuɗi. Duk abin da ake faɗan nan kuɗi ne. Ka san kar ka manta a baya na gaya ma cewa da kafin na zo Ko kafin wannan gwamnati, ga kuɗi kowane shekara ana kawowa biliyan 50, biliyan 100. In yayi budget da aka yi ma, sai shekara ya ƙare sai a koma. Ni ko da na zo lokaci na ba kuɗi. Yanzu misali wancan shekaran da ya wuce, shi yasa nake gaya ma mutanen National Assembly da wannan abubuwan namu ne duka, kuma ni ina ga hakkin ya fi yawa a kanku a kaina, saboda ni ina iya ƙoƙari na, ina da principles wanda yake ya bani aiki ina masa, kuma ina iya ƙoƙari na. Ku ne kuke rage budget. Na yi budget misali na kawo ina son biliyan 100. Na ce ina so in fara yin hanyoyi kam da rarraba gwaje, share fage, biyan compensation na mutane, sayan motoci da sauransu. Ku kawo kuɗi mu fara aikin nan, saboda idan ma mutanen China sun gani su ma za su ce da gaske muke, sai su fara aikin nan. Na kai muku budget, kun je kun zabge shi gabaki ɗaya. Kun ce babu kuɗi ko kuma wannan ba zai yiwu ba. Kun bani miliyan 200, ba ma biliyan 1 ba, biliyan 100 na nema, an bani less than 1 billion. To Alhaji, ya za a fara aikin nan? Kaga su ma ba sa taimaka mini, saboda in mun saka kamata ya mu haɗu dukkan mu gabaki ɗaya mu ce to a sake wa Mambilan nan kuɗi, saboda maganan nan ya daɗe. Ka gani.
A cikin maganar da muka yi, ka ce akwai waɗansu kuɗaɗe da akwai alamar wandaka aka yi da su watan da. Shin gwamnatin ku ta APC ƙarƙashin shugaba Buhari ta bi kadin waɗannan kuɗaɗen da aka yi wandaka da su, aka gano su waye suka yi domin a masu hukunci kuma a dawo da kuɗin?
To kaga ni ma ba zan iya gaya ma ko akwai wani himma da aka yi, wannan dai ba fanni na ba ne cewa ko an yi himma a karɓo kuɗin nan ko ba a himma ba. Amma abin da na sani, gwamnatin nan tana ƙoƙarin ta ga duk irin wannan mundahana da aka yi, tana ƙoƙari ta ga ta karɓo. To amma ka san shi Buhari mutum ne mai bin ƙa'ida, shugaba Buhari mutum ne mai bin ƙa'ida. Duk abin da za ka zo ka faɗa ko da ya faru, idan ba ka zo masa da hujjoji ba, to yana da wuya ya ce to a je a yi ko kuma a yi kaza. To ka san abubuwan gwamnatin da suka shuɗe, wayansu abubuwan wani lokaci in ka zo takardun ma ba za ka gane ba, balle ta ina za ka fara binciken.
To amma ganin cewa shugaba Buhari yana sha'awar a yi magana nan ta Mambila, a yi aikin nan gadan-gadan, har kwamiti ya sa na ministocinsa, kuma dukkan ku da ministan wuta, ministan ruwa da ministan kuɗi da kai don arewa kuke, kuma ana ganin kishi da ƙaunar wannan ɓangaren zai sanya ku matsa lamba domin abun ya tabbata. Amma sai a ga kamar kai yana rarrabe, maimakon a samu haɗin kai a yi wannan abun, sai a ga maganar ma ruwa take ƙara sha ko?
Eh to ba za a ce magana ruwa take ƙara sha ba kuma za a ce Eh, ba ta yadda ake tsammani ba, amma idan ka tattara abun duka ka gani, ko da ma akwai wani rashin jituwa ko ma menene, da a ce akwai kuɗi a ƙasa, da duk waɗannan abubuwan ba za ta taso ba.
Amma dai ba ta yi ƙarƙashin da ake tsammani.
Abu ne in babu shi, in aka yi shawara wani ya faman warwarewa, in aka yi shawara wani daban ya ba da. Amma mu ministoci dukkanmu har da na environment a ciki, kanmu a haɗe ne, kuma muna fata mu ga cewa wannan gwamnatin ba mu batta ba sai mun bar legacy, sai mun bar abin da za a ce gashi wannan gwamnatin ta yi. Muna yi ne mu taimaki ƙasan gabaki ɗaya, mu taimaki kanmu mu ma mu yi wa'annan abu. So zai wuya a ce ko da an samu ɗan rashin jituwa ba wani abu ne can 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 ba, amma dai muhimmin abin shine kuɗi muke nema mu fara da shi.
Tunda shugaba Buhari ya haɗa kwamitin naku har da ministan kuɗi a ciki, ai ina ganin ya san dalilin ko muhimmancin kasancewarta a ciki ya sanya aka sata. To me yasa da ministar ma kuma kuke samun matsala bayan mun ji yadda ake wandaka ana tura kuɗaɗe waɗansu fannonin, me yasa ba a tura a ɓangaren Mambila ba?
Eh to ka san kamar yadda na gaya maka, ita ministan kuɗi ita za ta iya faɗan wannan ko mene dalilin da ya sa ba ta turo kuɗi wa harkar Mambila ba, saboda ita ma tana da nata challenges ɗin, tana da nata matsalolin da suke kowa ma wajen da yake gudu ya je saboda maganan kuɗi. Amma ita za ta fi sanin hujjan da ya sa wannan kuɗin maybe ba ta tura shi ba. Wannan a gani, saboda ka san shi kansa maganan Mambilan akwai ma maganan an je kotu. To amma dai duk dai kamar yadda na gaya maka, harka ce ta kuɗi, ita take rabawa, ita ta san me yasa ba ta bayar ba.
Amma Wato akwai zarge-zarge da ake ta yi cewa akwai waɗansu a ma'aikatar samar da wuta Ko daga ɓangaren kudu ko arewacin Najeriya, akwai waɗansu ma manya da ke faɗa a ji daga arewa ma kamar da ba su da sha'awa ko ba su damu da maganar Mambilan nan ta tabbata ba.
Tana da hujjojinta.
A fahimtar ka, muhimmancin Mambilan nan, shin ya kamata a ce akwai wasu da za su iya bukulu a kan rashin tabbatar shi, tunda an ce gaba ɗaya ƙasar za a ci moriyar wannan tsari idan wutan nan ta samu?
To, ɗan adam ka san ba za ka iya sanin menene cikinsa duka ba. Kamar yadda kake faɗa, waƴansu mutane kana ganin su ne baka san abin da yake cikinsu ba. Amma kamar yadda ka faɗa, wutan nan in ta samu ƙasar ne gabaki ɗaya, musamman arewa ita da aka bar ta a baya da ba ta da isasshen wuta. Ka ga maganan kudu, a yanzu zan ce maka wuta ya isa saboda duk janaretocin nan wajen 20 da wani abu duk suna kunno wutan nan a kudu suke, saboda suna kusa da inda ake ba su gas. Idan aka samu su za su tashi za su ba da wuta. Mu kuma nan arewa gabaki ɗaya ba mu da mashin ko ɗaya, wani inji da yake kawo wuta sai dam dam. Dam dam ɗin kuma ka gansu ga su nan ba su fi uku ko huɗu ba, kuma capacity da suke bayarwan ba mai yawa ba ne. To kaga in an yi Mambilan nan, kashi kusan 30 da wani abu na wutan ƙasan zai iya bayarwa. To kaga an yi balance kenan. Can akwai mashina, injina suna ba da wuta, nan kuma akwai dam dam suna ba da wuta, a zo a haɗu a national grid a raba wuta ƙasa kowa ya samu. To idan da sun san amfanin wannan, da duk waɗanda suke wannan kamar yadda ka ce bukulu ba za ma su fara ba. Zai taimaki ƙasar ne gabaki ɗaya, zai taimaki arewa, particularly North East.
To kamar su wannan kamfani na China ko banki na China wanda ke tallafawa bunƙasa ƙasashen Afirka alal misali, me ya hana shi ma ya wani hoɓɓasa wurin maganar shimfiɗar gudanar da wannan aikin? Ko kuwa wata yarjejeniyar an yi ne cewa sai in kun yi wani motsi zuwa wani mizani sannan ne su 'yan China za su shigo?
Eh, haka ne. Ai sai sun gani a ƙasa na farko kenan. Abu na biyu, sun zo sun tarar akwai ɗan tangarɗa kaɗan na maganan kotu. To amma wannan ba shi ne sosai sosai. Alal misali, kamar ni lokacin da na zo na ce a bani kuɗi na fara yin hanyoyin nan. Na fara yin ma hanyoyin da za a isa Mambilan, a ajiye kayan aikin, a fara aiki. To alabashi idan su mutanen China nan sun gani, na imanin za su san cewa da gaske muke yi, za su zo su ma su zuba kuɗi. Ai kasuwanci kamar yadda na gaya ma, zuba kuɗi, mutum zuba kuɗinsa zai zo yi, yana neman kuɗi. To misali mu za mu ba su 15%. To kaga 15% na local content ne, mu ne irin su hanyoyi, filin jirgin sama, waƴansu gine-gine gashi nan dai. To abu na cikin gida wanda za a yi su sayo kayayyakin da za a so da duk wani abu da za a so daga waje, shi da shi za su zo ai. To kaga za su so su ma su zo su ga wannan hanya. Kamar yadda na gaya maka, ƙasa ta zo ta samu kanta a cikin wani hali, kuma ga ɗan rigingimun da yake wajen Mambila yana ɗaya daga cikin abun da ya sa wannan kuɗin ba a sake shi ba. Amma duk wannan abun da nake gaya maka, in Allah ya yarda shugaban ƙasa an fahimtar da shi, kuma muna kan dab da in Allah ya yarda za a saki kuɗin nan a fara aikin nan in komai ya zama kiliya.
Kana ganin wane yawan aiki za a samu a yi kafin wa'adin shugaba Buhari ya ƙare a matsayin shi na shugaban ƙasa?
Wani irin aiki? Kamar yaya?
Wani yawan abun da maganar Mambilan nan.
Oya.
Kamar kashi nawa cikin 100 za a cimma wurin tabbatar da aikin kafin wa'adin shi ya ƙare?
Eh to ka san ba zan iya ce maka gashi kaza ba, ai sai ranar da aka fara. Abu na farko kenan. Abu na biyu, ai abin da ake so a cikin wannan harkan gabaki ɗayansa, tunda harka ne na kamar na kasuwanci, business, ba gwamnati ne gaba ɗaya ba. Ai shi ne wahalan a fara. Da zaran ka ji Mambilan nan, in dai ka ji an fara, waƴansu kayayyaki sun je an fara tone-tone, to sunansa an gama. Saboda kuɗi ne suna zaune, ba a cikin gwamnatin tarayya suke ba. Turawa ne suka kawo kuɗin suke so su sa su sake samun kuɗinsu. Sauri za su yi ma su gama aikin don su fara cin moriyar aikin. So babu abin da zai tsai da shi. Maganan time ma dama abin da ake tsoro, gwamnati ta ba da aiki ta zo ta tafi, in ta tafi shi kenan abun ya watse ko kuma a'a, wannan ba haka ba ne.
Masu kallon sauraron mu, lokaci fa ya halinsa, a nan za mu dasa aya a shirin na Canji Daga Gidan Kowa da muka tattauna da Injiniya Sale Mamman, wanda shine minista mai kula da samar da wutar lantarki a Najeriya. A madadinsa da duk waɗanda suka taimaka shirin ya zo gurin ku, ni Umar Faruk Musa ke muku fatan alheri da kasancewa cikin ƙoshin lafiya.
Idan aka rubuta Canji Leƙa Gidan Kowa a YouTube, za a ga wannan shirin da wasu irinsa na baya da muka gabatar muku. Mu huta lafiya.